من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 22 ga watan Sha'abana, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, shekara ta 2022. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fadail Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi. Haka na har yau muna cikin falalar wazirin Annabi na huɗu, shine halifa na huɗu, Sayyidina Aliyu bin Abi Talibin. Za mu tashi wata falalar tasa da malam nan ya kulla mana babi a kanta, shine qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Aliyin: a ma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Shin yanzu baka yarda ba, ya Sayyidina Ali, baka yarda ba ka zama a wajena kamar matsayin annabi, an gane, Haruna ne a wajen Annabi Musa? Kai ba ka yadda ka zama haka ba a wajena? Ya ce na yadda. To shi zai gaya mana wannan matsayi ne. Sai da na Aliyu dan uwan Annabi ne, zai iya tsayawa ya wakilci Annabi a al'amura na rayuwa da wasu al'amuran na addini. Annabtaka ce ba zai iya wakiltarsa ba, an gane, ba zai gaje shi a annabtaka ba, kamar yadda za mu ji hadisan. Dan Allah ana ganewa. Amma dan uwansa ne na jini, kamar yadda Annabi Harunu dan uwan Annabi Musa ne na jini. An gane, zai iya wakilta shi a al'amuran rayuwarsa ko a wakilci na al'amura daban-daban ko, an gane, har ma na addinin zai iya wakilta shi. Sai Annabi ya gaya mana ce dai a'a, kai ba za ka zama wato wakili na a wajen annabtaka ba, saboda shi can ya zama annabi. Annabi Haruna annabi ne, amma kai ba annabi ba ne. Abin ya ƙara fito mana da karatun guruguru kamar yadda za mu je. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا مسدد ابن مسرهد كنا، حدثنا يحيى عن شعبة عن الحكم عن مصعب بن سعد عن أبيه. ونيني بابا الناس؟ سعد بن أبي وقاص. مصعب ابن سعد، Sa'ad dan Abi Waqqas ake nufi. Ya sa wa ɗansa Mus'abu. Ina da da ake ce man Mus'ab. Anna Rasulullah, kamar da Sayyidina Zubairu ma yana da ana ce man Mus'ab. Duk Mus'ab ba wanda ya rasu a yaƙin Uhudu, duk shi suke sawa, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi. Mus'ab bin Umayr, saurayi daga cikin samarin Madina, samarin Makka, masu kuɗi, masu sa galila malam mai tsada, amma dai ya bata. Lokacin da musulunci ya zo ya karɓi musulunci, ya danna ya tafi Makka, ya tafi Madina, ya hijira, sai gashi da ɗan fatari yake ɗaurawa mala. Idan yi ruku'u sai a iya ganin al'aurarsa. Annabi ya kallar ya hawaye, sai kaga saurayi malam, amma ya bar duk wannan mai kuɗin da wadatar dan Allah ya tafi Madina. Aka ce da mata in sun yi sujada, in sun yi sujada, ka su daina saurin ɗagowa, su bari sai maza sun ɗago, ka su gana wurinsu ba su tarar babu biyayya ga Allah malam. Anna Rasulullah, Sa'ad dan Abi Waqas ya ce Annabi ne kharaja ila Tabuka, ya fita yaƙin Tabuka, wastakhalafa Aliyan, sai ya halifantar da Sayyidina Ali. Ba a fita a baggari ba kowa, sai a halifantar da wanda zai ci gaba da kula da shugabanci ko da shauransu. Faqala, sai Sayyidina Ali ya ce: a tukhallifuni fi sabyani wan nisa'i ya Rasulullah, ya ka banni cikin ƙananan yara da mata? Kala, shine sababin maganar. Sai Annabi ya ce: a la tarda, yanzu ba ka yarda ba, an takuna minni, ka zama a wajena, bi manzilata Haruna min Musa, a matsayin Annabi Haruna a wajen Annabi Musa, da zai tafi munajati shi ya ce ya zauna ya kula musu da iyali, ya kula musu da iyalinsa, ya tafi munajati nan na kwana 40 da aka yi. To ai kamar haka ne, ni ma yanzu zan tafi yaƙin Tabuka, na ce ka zauna a kula mana da iyali. Illa sai dai annahu laysa nabiyyun ba'di, kaga shi annabi ne, sai dai ni a bayana babu wani annabi. Kai Annabi Haruna annabi ne. Anan tashbihin da aka yi tashbihi ne na dan uwa, tashbihi ne na kulawa, a halifantar da kai a gari ina da rai ka kula min da iyalina.
Amma ba tashbihi ne na zai iya zama halifar annabi bayan ya rasu, kamar yadda 'yan shi'a suke zato, kamar yadda 'yan shi'a suka fahimta. An gane, ba haka ba ne, duk magabata ba wanda ya fahimci haka. Al-Hafiz Ibn Hajarin haka ya faɗa a cikin Fathul Bari. Wannan hadisi baka an ce kalin Imam Bukhari ba? Ai na Buhari ne hadisin, shi ya rawaito shi. Al-Hafiz Ibn Hajar yayi dandake akan wannan hadisin, ya ce raddi ne ga 'yan shi'a. Ina fata an gane. Babban raddin shine Annabi Haruna ya riga Annabi Musa rasuwa da shekara 40. Kaga idan tashbihin suna ɗaukar irin na wannan ne, to ai shi gashi annabi ne ya riga me ya riga sai na rasuwa. An gane? Saboda haka in sun ce a'a haka ake nufi iri ɗaya ne, to ai Annabi Haruna bai zama halifar Annabi Musa bayan ya rasu. Kaga ba irinsa ba ne ashe. In sun ce shi ne abin yayi baran-baran. Saboda haka tashabihi akan ce wane kamar wane ne, amma a wani guri suka haɗu banda wani wuri. Kakan ce wane kamar zaki ne, a ina suka haɗu? A wajen sadakantaka ne. In ko a komai suka haɗu, to ashe shi ma yana cin nama yadda zaki yake cin nama, ashe shi ma azzalimi ne yadda zaki yake azzalimi. Zai iya yiwa da kace wane kamar zaki ne, wataƙila kana nufin wajen zalunci. Sai za ka ce wane kala asadi, amma ya ce fi shaja'a a wajen sadaukantaka. Ashe ka yi specifying ba ko ina ne ya kama da zaki ba, ba ko ina ne sai da na Ali kenan ya kama da Annabi Haruna ba. A inda ya kama da Annabi Haruna wajen dan uwa ne shi na jini, kamar yadda Haruna yake dan uwa na Annabi Musa. Annabi Musa ya naɗa Haruna ya wakilce shi ya kula da iyali. A nan sun haɗu da Sayyidina Ali, Sayyidina Rasulullahi ya wakilta Sayyidina Ali ya wakilce shi ya kula da iyali. Dan Allah kuna ganewa? Nan ne inda aka yi tashbihi. Ɗaukaka ce, daraja ne, dan ba wanda annabi ya bashi ko wannan wakilcin in ba shi ba. قال الإمام أحمد: حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا موسى الجهني قال حدثتني فاطمة بنت علي. فاطمة يا سيدنا علي ita ta ban labari. Qalat, tace ita kuma ya Sayyidina Ali fa, shi ma sai Sayyidina Ali fa dan Abi Dalibin yana da shi ma da ya sa mata Fadima, wato sunan matarsa ko yawwa. Qalat, ita ta ba mu labari tace haddasatni Asma'u bintu Umays. Ai ta aure Sayyidina Ali, matar Sayyidina Ali ce ita ma. Bayan ce wacce na gaya maka arba'u akhawatin ba mu'minatun. An gane, mata huɗu yan uwan juna ne inji annabi. Baban sa ɗaya, dukkan su mu'minai ne. Asma'u bintu Umays tana ciki. Ta auri Ja'far dan Abi Talib, kaga wan Sayyidina Ali da wajen shekara 10 ya yi girmar. Da ya rasu ta auri Sayyidina Abubakrin. Da Sayyidina Abubakar ya rasu ta dawo ta ƙara aure Sayyidina Ali. Kaji wanda suka dan wala a zamanin annabi ba zaurawa, amma yanzu duk kuma zaurawa ga sanan dankar, ga matan nan ma dankar. Almurdifatu, akwai wani yayi sunan littafin kenan, almurdifatu minan nisa'i. Matan da wanda in ya mutu ina mutuwa ya su auruwa ne, da wani ya mutu su auruwa ne, shine almurdifatu. An gane ko? Wanda da wani ya mutu sai ta auruwa ne, ya mutu kaninsa ya mutu ta auruwansa, wansa ya mutu ta auri kaninsa, irin wannan. An gane, a gida dai ta auri mutum uku duk ba a sakaci, da ya mutu sai a gaggawa aure ta, da ya mutu a gaggawa aure ta, haka ake malam. Ba zaura a zamanin annabi da yawa, amma yanzu kun ba su tilga sunan. Qalat, ta ce sami'tu Rasulallah, na ji annabi, ita Asma'u bintu Umaysin ta ce na ji annabi ya kule yana cewa ya Aliyun, ya sayar na Ali, anta minni, kai a wajena bi manzilati Haruna min Musa, daidai kake da kamar matsayin Annabi Haruna a wajen Annabi Musa, illa annahu laysa ba'di nabiyyun, sai dai babu annabi bayana. Kaga ana duk raddi ne ga yan shi'a. Da yanzu da yan shi'a su fahimci cewa a'a za a iya bashi wasiya, wasiyi suke ce mara, wai wasiyin annabi ne, wai shi ya ba wasilci, shi ya ba shi ce ai ya zama mai ainihin halifa bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk babu wannan karatu. Shi kan sai na Ali bai fahimci hakan ba. An ga sabon annabi duk ba su fahimci haka ba, da sun fahimci haka da sun fara bashi din, da shi zai halifancin. An gane ko? Eh, ka daina tunanin cewa sai ka ringa ɗauko mutane sabon annabi manya manya, sai a rinka haɗa su da ko irin iyayen iyayenmu, kakannin kakanninmu na dama da suka mutu, wallahi ba za ka haɗa sabai da su ba. Ya ga ana haɗa su da irin 'yan jagaliyar mu, irin kwaɗayin mutanenmu na yanzu, 'yan jagaliyar siyasar mu na yanzu. Irin wannan jagaliyancin siyasar ma a da ba a yi ta ba wallahi.
An gane? Yanzu jagaliyancin siyasa yake malam, ta kwalama ta zalunci malam. An gane? Ka daina hararo irin wannan abu da ake na siyasar yanzu, ka ringa ɗauko irin wannan mugaye ɗabi'o'i kwalaman mun yan siyasa ka ringa ba sabon annabi. Abin da yan shi'a suke kenan da daman su, tunda ba sa ƙaunar su, irin wannan shirin za su ƙaƙaba musu. An gane? Irin wannan kallo suke musu. An kiyaye da kyau ko? Shahadatu Umara, ga shaidar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yaddar Allah ya tabbata gare shi. Sayyidina Umar ne ya shaida bi anna Aliyan, cewa Sayyidina Ali aqada sahaba, shi yafi duk sabon annabi iya alƙalanci, dacewa wajen alƙalanci. Addu'ar annabi ce, annabi ne ya mara addu'a dama. Annabi ya taɓa naɗa shi ya alƙalanci ko ya aika shi Yaman, sai ce ya Rasulallah, inda ka aika ni mutane ne mazuwa littafi, yawan su Yahudawa ne. Sai ce je ka, Allahumma me? Sai ce Allahumma hadi hadi, Allahumma hadi qalbahu wa sabbit me lisanahu, Allahumma sabbit lisanahu, Allah tabbatar da harshensa, wa hadi qalbahu, datar da shi, shiryantar da zuciyarsa, ba zai taɓa yin alƙalanci ya kuskure ba. Tun daga nan bai taɓa alƙalanci ya kuskure ba. Addu'ar annabi ce. Gashi sai da na Umar ya tabbatar mana da haka, ba falala ba ce? An gane ko? A naɗa ka alƙali a ce mafi yawa kuskuren ka yafi yawa, daidan ka ba shi da yawa, kamata tube ka. So ake an san ba annabi ba ne kai, ina fata an gane. Za ka yi kuskure amma a samu daidan ka yafi yawa. Kai alƙalanci 20 a ce 5 ne ba sai daidai ba, 15 ka dace, shi kenan ci gaba da baka. Ina fata an gane. Amma ce alƙalanci 10 20, ba ya ɗaya ne kai daidai, biyu ne kai daidai, ya kamata tube ka, baka iya ba, bai karatu ba malam. An gane? To kama ya ka hada da addu'a, Allahumma thabbit lisani, Allahumma hdi qalbi wa thabbit lisani. Ka iya wannan addu'a fa a karan kanka, kai ma za ka yi da annabi yau wani an ce ya halatta kai wa kanka. Allahumma hdi qalbi wa thabbit lisani, Allahumma thabbit lisani wa hdi qalbi. Allah tabbatar da zuciyata, shiryantar da zuciyata, duk abin da zan faɗa in faɗi daidai. An gane ko? Duk abin da zuciyata za ta hararo, ta hararo shari'a, ta tabbata akan shari'a. Allah kai mana. قال الإمام البخاري حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى حدثنا سفيان عن حبيب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس. كما ɗalibin Ibn Abbas ne, malamin tafsiri ne. A ina ya koyi tafsirin? A wajen Ibn Abbas. Kala ya ce kala Umaru, sai da na Umar radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce a ƙara'una, wanda ya fi mu ya karatun Alƙur'ani mahaddaci ne, su ma duk sun haddace fa. Kai sai da na Ali, ka gane, sai da na Umar, sai duk sun haddace Ƙur'ani. Amma ai kakan haddace Ƙur'ani haddaka bata kai ta wani ba ko da gogewa da iya karatun ma. Ya ce wanda ya fi mu iya karatun Alƙur'ani Ubayyu ne. Ashe su ma sun iya. Dan a nan ka gane in ka ce haza tawilun wa haza atwalu ishtaraka ko fi sifatin, shine ake cewa fi'il tafdili, su yi tarayya a siffa sai ɗaya ya ɗari ɗaya akan wannan siffar, shi ake cewa fi'il tafdili. An gane da kyau ko? Haza qawiyyun wa haza aqwa minhu, wannan mai ƙarfi ne amma wannan ya fi shi ƙarfi. Sun yi tarayya a siffar, duk suna da ƙarfi. An gane? Aqra'una suna da karatun su ma, sai dai Ubayy ya fi makaratu. Wa aqdana, ga mahallin karatun fa, wa aqdana wanda ya fi mai alƙalanci, su ma sun yi alƙalancin, suna alƙalanci kuma suna dacewa, amma wanda waye fi su iyawa, waye fi su dacewa, kuna ganewa ko? Ba ta kai duk ba su iya ba, amma ana samu wannan ya iya amma wannan ya fi shi iyawa. Wanda ya fi mu iya alƙalanci Aliyun, sai da na Ali. Domin wa inna lana da'u min qawli Ubayyin. An gane ko? Wa inna lana da'u min qawli Ubayyin, ya ce mukan bar faɗin Ubayyu. An gane? Wa zaka, ya ce mukan bar faɗin Ubayyu kuma. Wa zaka, domin me muke barin faɗin Ubayyu? Anna Ubayyin ya ƙulu, domin Ubayyu yana cewa la ada'u shay'an, ni ba zan taɓa barin wani abu ba, sami'tuhu min rasulillah, da na ji shi daga bakin annabi. Haka yake cewa. Wa qad qala Allah kuwa, inji Sayyidina Umar ya ce alhali Allah ya ce ma nansah min ayatin aw nunsiha, alhali Allah ya ce alqur'ani ana yin nasahu, wata aya tana share wata aya. Ah, to a magana annabi ma, annabi yakan faɗi magana kuma ya zo ya share ta, ya ce yanzu an sauka mun da hukunci kuma da kaza, an ce in bar kaza. Ubayy ya ce shi duk abin da ya ji daga bakin annabi ba zai fasa ba, zai ci gaba da yi.
Ashe ko zai ringa aikata nasihu da mansuhu, zai ringa aikata mansuhi. Yi ne nan sai na Umar yake cewa to kar ku ɗau duk maganar da sai na Ubay ya faɗa, kar ku ce za ku bi ta, balle ba ne, dan zai iya wa wannan abin an bashi, wannan karatun an saukar da aya, gashi ma da cin Qur'ani ne, da ayoyin da suke an gane mansuhai, shi Ubay ya ce ba zai ba su ba. To ijtihadin sa ne kuma ya ƙyale shi, dan aljanna ne. Ina fata an gane. Eh, dan aljanna ne. To gaji ai a nan kuma ba za ka ɗauka ba, kai ma ba za ka ɗauka ba. Duk ainihin Ibn Qayyim ya kawo irin waɗannan maganganun, ya ka kawo su a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'ina, kaje ka duba malam, an rabbil alamin, inda sahabi zai ce shi ga abin da ya ji daga annabi kuma zai bari ba, kuma abin nan duk sahabbai ba su tafi akai ba, to ba abin sa, amma kuma ba sai ba inda za su yi da shi. Ina fata an gane. Gashi nan in ka ɗauko irin sabanin da Abdullahi dan Mas'ud yawa sabon annabi suna da yawa, kamar irin wannan ma ya ce shi duk abin da ya daga bakin annabi ba zai bari ba. Sai ya ce to mu kuma tunda mun san akwai nasu da mansuhu, kaga nan wajen sai na Umar fa fi shi ilimi kenan. Kuna ganewa? An gane? Ya ce tunda mu mun san da nasu da mansuhu, to mu wataran mun yi magana ya mu ce a wannan magana taka ba za mu bi ta ba, domin an yi mata nasahu, mansuhi ya ce wannan magana taka. قال أبو داود: حدثنا عثمان بن أبي شيبة أخبرنا جرير عن الأعمش عن أبي ظبيان عن ابن عباس، daga Ibn Abbas قال ya ce utiya Umar bi majnunatin, an zo an kawo Sayyidina Umar wata mahaukaciya, kada zanat, da ta yi zina. Ana ganewa? Fastashara fiha unasan, kuma duk malamai ne fa, duk yan majalisarsa malamai ne. Sai ya shawarci yan majalisarsa mai hukunci. Fa amara biha Umar, duk suka bai shawara a jefe ta. Sai na Umar ya ce to a je a jefe ta. Fa amara biha Umar an turjama, a je a jefe ta, tunda an ce tana da aure kenan. Fa murra biha ala Ali bin Abi Talib, ga an tabar ita za a je a jefe ta, ba ya kai ka cibin da Sayyidina Ali ba. Sai suka haɗu da Sayyidina Ali, fa qala, sai Sayyidina Ali ya ce ma sha'ana hadhi, ya ga an ci kuikuyo ta ko an taso ta a gaba, kai lafiya wannan matar lafiya? Qalu, sai suka ce majnunatu bani fulane, mahaukaciyar kabila suwana ce, zanat, zina ta yayi. Fa amara biha Umaru, sai Sayyidina Umar ya umarnin an turjama, je a jefe ta. Qala, sai ya ce fa qala irji uku, koma da ita, koma da ita wajen Sayyidina Umar. Na ce sun matahu, ya zo wajen Sayyidina Umaru, fa qala, ya ce ya amiral mu'minin, amma alimta, shin baka san annal qalama ba? Kaga ya manta. Baka san alƙalami ba, qadar rufi'a an thalathatin, an ɗage shi daga mutum uku, anil majnuni, ba a ɗora alƙalami akan mahaukaci hatta ya bara sai ya warke, ma'ana in yi laifi ma ba za a rubuta masa zunubin ba. Wa anin na'imi, an ɗage rubuta alƙalami aikin lada ko aikin alheri ga mai bacci hatta yastaiqiza, har sai ya barka. Wa anis sabi'i, an ɗage alƙalami ba za a rubuta lada ko zunubi ba akan yaro hatta ya qila, har sai ya hankali. Qala bala, ya ce na tuna. Ashe da dama sukan mantuwa, ashe yayi hukunci, da ya tuna hadisin nan ba zai wannan hukuncin ba, ya manta. Ashe suna mantuwa malam, kuma sukan zama hadisin ma ba su riska ba. To kai ba za ka manta ilimi ba. Magana ka ce waye kai, duk inda kake da ilimi baka kai sabon annabi ba, su da suka sha ga mai haske, an gane, a makaranta mai haske, da hasken annabi ya ƙara musu ƙwaƙwalwa da basira. Amma ya gaji sahabi ya ce wallahi na manta. Suna gasai na Umar dai ba inda suke zuwa an ba kasuwa da yake tafiya ba. In ya je kasuwa ma yana da wakili a makarantar annabi, wallahi mabocinsa ne. Duk abin da aka zo na karatu mun karanta ta cikin ko kitabul ilmi ko babul munawaba ko babul munawabati bil ilmi, shi baya fashi, in kuma ya fashi yana da wakili, yana dawowa daga kasuwa shi wannan makocin nasa ne zai gaya mar duk karatun da aka yi. Kai fa wani karatu kake yi ma? Wannan wani karatu muke yanzu? Karatun jagaliyanci. Allah, jagaliyanci ne karatun da ake na yanzu. Me jagaliyanci kuwa? Wai tafsiri zai sati mai zuwa za a fara, ko nan da kwana 2 ma, ko ba 27 ake farawa ba? Eh, amma sai shekaran jiya fara bita. Dan Allah ba tafsirin alqur'ani ba, tafsirin alqur'ani fa mai girma ba. Akalla ka shekara, akalla kai wata 6 ba ci ba sha, ko Allah ba ci ba sha wallahi. Ka kai goro, ka kai mari, ka ɗau wannan, ka buga nan, kai nan, kai nan, sannan ka iya zuwa. Ka taɓa jin na yi tafsiri?
Ka taɓa jin na ce zan tafsiri? Wallahi wahala ce da shi. Wallahi sai kana da ilimi 15 za ka yi tafsiri. Allah, daga ciki akwai ulumul arabiyya, wajibi ne. Ulumul arabiyya 12 ne wallahi. Sai ka tabbata shi ma sosai tukun, sannan ka tafi shauran ilimin. Wannan kurin ban da shi, in ka ce ulumul arabiyya kawai, to shi shauran kuma shine ilimai 15 din banda ulumul arabiyya. Ulumul arabiyya ilimi 12 ne a ciki. Bita kwanan nan ya fara ta shekaran jiya. Fara kwana biyu ta kila ko kwana uku ma. Ai ba kafin 27 ake farawa ba? 27 ake farawa. Eh, duk inda ya ja aka jamar sai ya ɗauki alƙalami da biro ya yi wasalin wajen, ko shi ne zai je tafsiri. Malam gangare ɗan jagaliya ko ba ka wani. Allah kuskure ne, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu mala. To ka ji dai waɗannan fa sun yi karatun da su aka yi a gaban annaba ma ya manta, ko ba haka ba ne ko? Ya ce bala na tuna. Kala sai ya ce to fa ma balu hazihi, in dai ka tuna wannan baiwa Allah mai ta yi turjama za a jefe ta, wanda da wani dalili za a jefe ta? Kala ya ce la sha ba komai da ta yi wallahi, tunda dai mahaukaci ya ce. Kala ya ce fa arsilha, sake ta. Kala fa arsilha, ya sake ta. Me yake nuna mana? Alƙalanci. Kala ya ce faja'ala yukabbiru, sai na Aliyu ne da kansa ya ringa Allahu akbar. Da ya ji ya ɗau shawarar nan kuma ya yi alƙalanci, an dace da alƙalancin, an gane da kyau ko ya tuna santa, an ɗau tuna santarwar mala. Haka suke mala, haka suke. Alƙalanci ne wannan ko ba alƙalanci ba? Haddasana Yusufu bin Musa akhbarana Waki'un an al-A'mashi nahwahu wa qala aidan hatta ya aqila, hasi a ruwaya sakena hasi yayi hankali. Wa qala wa anil majnun hatta yafiqa ba hatta ya bara ba. Bambancin ruwaya kenan, shi ma hasi ya warke, hasi ya wantsake, ya gano, yana gano komai, an gano ƙwaƙwalwarsa ta dawo daidai. To sannan alƙalami yake hawa kansa. Faja'ala Umar, ashe Umar ne, sai na Umar ya ce yukabbiru, ya ringa Allahu akbar. Sai na Umar ne, Allahu akbar, Allahu akbar. Jinjinawa ce da girmamawa ko? Allah shi ne mai girma. Yau sai na Ali ya ganar da su, yau sai na Ali ya hukunci, ya alƙalanci malam da aka dace. An gane yana jinjinawa sai na Ali. Da dama irin wannan abubuwan yayi sai na Ali. Me yake tabbatar mana? Shirya can da annabi ya roƙa masa, alƙalancin nan da ya roƙa masa, sai na Umar ya tabbatar da ya fi su iya alƙalanci. Ga hukuncin da yayi ya zo ya warware, kuma sun yarda da wannan hukuncin. Ina ganin me ya tsayawa nan, sai mu tashi ad-dalila ala anna aliyan wa man ma'ahu aula bil haqqi min Muawiyah wa ashabihi. Saboda na tawo da ibadatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi Ramadana, za mu dan taba kamar da ne alƙawari a shawaran majalisai. Na ce idan mun zo nan za mu rufe ainihin wato bayani akan Ramadana, dan majalisi ɗaya ba zai wadatar da mu mu dan fahimci waɗansu abubuwa ba. Sai na ce mu karkasa, sai na karkasa. To nan ɗin ma a san min ainihin fensiri, sai mu sa alama a nan wajen. Idan Allah ya kaddara mana bayan sallah sai mu dora. Allah ya datar da mu. Bismillah. Idan Allah madaukakin sarki ya kaddara mana da rai da lafiya bayan sallah da kwana 10, sai mu zo mu dora. Ibada ne. Allah bai kaddara mana ba, Allah ya kawo wanda zai dora. Allah ya kawo wanda zai dora. Allah ka taimake mu din. Allah ya sa mu za mu dora din. Wannan risala da take gabana, an gane, safaha 15 ce. Ibadatin nabi ne aka mana tsakuransu. Ibadun da annabi yake yi a cikin watan azumin Ramadana mai alfarma wanda zai gabato mu. Yana da kyau. Malam gashi ya rairo mana su akalla guda 8 ne wanda suka tabbata suka inganta, ga su kamar haka. Malam ya ce awwalan, na farko, min ibadatin nabi, yana daga ibadun annabi sallallahu alaihi wasallama fi Ramadana, a watan azumin Ramadana. Awwalan siyamu Ramadana din, annabi yana azumin Ramadana, tunda yadda aka wajabta mana shi ma aka wajabta mara. Dan Allah ne ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu. Sannan wa qala an-nabiyyu, Allah ya ce duk wanda ya halarci watan azumi ya azumce shi.
Annabi ya ce man sama Ramadana, wanda ya azumin Ramadana imanan wa saban dan Allah, dan neman ladan Allah, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta ma duk abin da ya gabata na zunubinsa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce atakum shahru ramadana, azumin Ramadana ya zo muku. Haka yake tara jama'a kamar yadda muke ɗin nan, in dai lokacin azumi ya sai annabi ya faɗakar, ya ce watan azumin Ramadana ya zo muku, shaharun mubarakun. Mu mun ga haka, ya ce wata ne mai albarka, kowa ya sani duk inda azumin Ramadana ya shigo, kai da kanka ya kasan wata ne mai albarka. Allah ka ba mu albarka, Allah ka kaddara mana. Kai da kanka sai ka yarda, sai ka tabbatar wata ne mai albarka. Annabi haka ya faɗa mana. Faradallahu alaikum siyamahu, Allah ya farlanta muku azumin sa, dan haka annabi yana yin sa. An gane? To yana daga ibadar da wajibi ce a yi ta. An gane? Tsallakewa da ringa yi saboda dan yana dan yawa, dan kadan kadan yawa, duk da ba shi da yawa sosai. Saniyan na biyu, qiyamu ramadana, daga cikin min ibadati rasulillah, yana daga ibadar da annabi yake a watan azumin Ramadana, qiyamu ramadana, sallar asham kenan. Qiyamu ramadana, sallar asham. Qiyamu ramadana shine sallar dare da ake yi a watan azumin Ramadana ko, wanda annabi shi tsawon shekara yake yi. Mu ne yanzu wani baya yi sai azumin ya kama zai yi, wanda ba kana ba ne, ba daidai ba ne. Shi annabi kullun tsawon shekarar wannan da yake yamu Ramadana da ake yi, sallah asham nan da muke zuwa muke yi raka 11 ko, to annabi shi kullun sai yi ta, tuwalil am yake yi, dan zartar da umarnin Allah da ya ce ya ayyuhal muzammil qum fa anzir. An gane? Eh, qumil layla kai illa qalila. To fa shikenan, qumil layla ɗin nan umarni ne, dan haka annabi yake kiyamul layli illa qalilan, sai dan kadan daga cikin daren zai kwanta ya dan yi bacci. Can Allah yana cewa, Allah yana yaban masu tsayuwar dare, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan, kaje ya ce wa qiyaman, kwana suke malan suna sujjada, suna tsayuwa, suna sujjada, suna kai tsage. Wa qala ta'ala allati tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Suna nisatar da haƙarƙarin su ga barin bacci da daddare, ba sa bacci, kaɗan suke yin bacci in za su kanu qalilan min al-layli, kaɗan suke bacci da daddare. Wa bil ashari hum yastaghfirun, suna neman gafara. Ya tabbata da azumi annabi yana ƙara wato zaburar da al'umma akan muhimmancin kiyamul laili. Sai yasa an gane, da azumi annabi yana ƙara zaburar da al'umma, yana cewa man qama ramadana, wanda ya tsaye wa darren azumin Ramadana, ai da bauta shine da sallar asham, sallar tarawihi, imanin dan Allah, wa ihtisaban, dan neman ladan Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta ma abin da ya gabata na zunubin sa. Shi ma wannan hadisi muttafaqun alaihi, an hada kansa. Salisan, ibadar daga cikin ibadun annabi a watan azumin Ramadana, mudarasatul qur'ani, koyon alqur'ani. Shine mu ma dalilin da za ga yanzu za a fara ainihin mudarasa, shine tafsiri da ake yi, koyar da fasararsa ake yi. Za ga shekara baya yayi da azumi, kwaikwayo na annabi, lalle ana buƙata, ibada ce muhimmiya. Mudarasa, ka koya ka koyar, ka rinka karantawa ana ji, an gane, a rinka karanta ma kana ji, shine wannan. Saboda hadisin Ibn Abbasin da ya zo a cikin ainihin sahihaini, Buhari da Muslim kenan, ya ce kanan nabiyu, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam a jawadan nasi, ya fi dukkan mutanen duniya kyauta, wanda ya fi annabi kyauta da alkhairi. Wa kana kuma a jawada ma ya kuno, to kuma wani lokaci ya fi kyautar, kaji ba, wani lokaci ya fi kyauta da azumi. Kai ma ka daure da azumin nan ka rinka tari, wallahi ba mai bayan Allah tari suke yi, amma yanzu muna nan muna tari, ana ta tari, an gane ko, sai ana gobe za a azumi sai a faso tarin a ta siyo abinci, kwai, duk ba haka ake ba, ba imu ma'aikata haka ake yi. A'a, wannan tarin naka kawai don ka alheri da azumi ne, kalilan ne masu yin haka don a kyautata bayan Allah da azumi ne mala, kwaikwayon annabi ne mala, an gane. Kullum sai na sha faɗe kullum kwaikwayon mutanen Saudiya, don Allah mu daina zama marwata. Ruwa fiya wuta kawai ₦100 ne yanzu da 20 ko 150, mai sanyi in yi tsada 200, ko ba haka ba ne? Tsadarsa kenan ma 200, mai sanyi ko? Eh, ɗauko shi ka zo ka ajiye a ƙofar gidanku, a ƙofar gidanka kawai, don da zai shiga ya ɗauka. Da Allah muna yi.
Ajiye shi a ƙofar gidanka kawai, ƙofar gidanka. Eh, duk ba za ka gane yi ba. Yanzu billahi, wannan wace irin ɗabi'a ce mai jama'a? Yana cikin gidansa. To lokacin da annabi ya fi kowane lokaci kyauta a Ramadana ne. A to dan me ba za mu koyi da sayyidina Rasulullah ba? An gane? Eh, kuma lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa, fa yudarisuhu, suka yi mudarasa. Din daga zan ce yudarisuhu, yana karatu ne, yana yi musaffa. Annabi ya karanta, mala'ika Jibril yana ji. Mala'ika Jibril yana karantawa, annabi yana ji. Haka suke yin mudarasa, shine mudarasa. Wa kana Jibrilu, to kuna ji, da azumi mala'ika Jibrilu ya laqahu, yana zuwa yana haɗuwa da annabi kullu lailatin min Ramadana, diddaren Ramadana, kwana 30 nan ko kwana 29, diddare ne mala'ika Jibrilu ya zo. Shine dalilin da ake tafsiri. Ka ce ai wannan me dalilin da yasa ake tafsiri mu ma diddare? To fa fala Rasulullah ya ce wallahi kaga annabi hina yalqahu Jibrilu, lokacin da mala'ika Jibril ya gamu da annabi, to a wannan lokacin ajawada bil khairi, annabi ya fi kowane lokaci kuma yin alkhairi, min rihil mursalatin, daga iska sakakkiya, oxygen wacce muke shashaka ɗin nan. Ka san Allah, wannan iska tana da alkhairi, alkhairin da Allah ya saka mata, da Allah ya ga dama ya dabaibaye ta, an daƙaiƙaye ta ga shugabanni, da yanzu duk mun mutu, da yanzu kana nan kana shashsheka, a ce ita ma sai da ita ake. Kaga yadda suke ƙara kuɗin fetur ana layi, ko ba haka ba ne? Kaga dai gas ko 500 ko 900, 1000, 1200, ya koma yau 6 kg 4000 ba kaɗan, ko 4000, ko ya kai 4000, 4100, ango ne. Gani ya shiga layi mala inda ya dai mu faɗa ana gane karatun da kyau. 4000 fa. To kai ka san wannan iskar da muke shaƙa, tattare ta ake a sa ta irin wannan inda muke zuwa masai gas. Wallahi da yanzu in ba a mutu ba ana ta jikkata ta layi malam, suna wahalar da mu malam. Alheri ne na Allah mai yawa, sai yasa ba wanda ya fi Allah alkhairi malam. Annabi kwaikwayon Allah yake a wajen alkhairi, dan Allah kuna ganewa, kwaikwayon Allah yake yi. To lokacin da malaika Jibril ya zo ya haɗu da annabi, suka yi mudarasa ɗin nan, suka yi musaffa ta alqur'ani, a daidai wannan lokaci annabi ya fi kowane lokaci da azumin ma kuma ya fi kowane lokaci alheri. Me ake buƙata? Me ake san nuna mana kenan? An gane hadisin yana kai mana abu guda biyu, tunda zai ƙara dawo da shi nan gaba. Ina fata an gane. Karatun alkurani da azumi, a yawaita karatun alkurani, mudarasa, kuma ringa mudarasa din, ka ringa zuwa tafsiri kana saurara kana ji, don wasu ba sa zuwa. Ka ringa saurara, shi ma ana buƙata. An gane? Ka ringa yi ana jin ka, ka ringa saurara kana jin karatun alkurani. Allah ya datar da mu. Hadisin nan muttafaqun alaihi. Hadisin nan, inji Imamu Ibn Rajabin, ya ce hadisi ne da yake nuna mana mustahabi ne mudarasa ta alqur'ani a watan azumi, da kuma haɗuwa din ma, ku haɗu ku yi ta karatun alqur'anin, ana buƙata. An gane? Da kuma karatun qur'anin yana a ringa musafa, ka ringa karantawa, wanda ya fi ka iya shi, ya fi ka gogewa a kansa, ya ringa sauraron ka yana ji, zai ringa gyaggyara ma. Duk wanda ya dace qur'ani bai samu wanda ya fi shi qur'ani yana sauraron sa ba, ba zai iya ba, zai ta kura kura qur'anin sa ne. Shine ka'ida. Ka haddace qur'ani ka iya, samu wanda ya fi ka iyawa, ku ringa musaffa, to ta nan zaka ringa gyara kurakuranka na qur'ani. Kuna ganewa? A hadisin na Fadima cewa ta yi mala'ika Jibrilu, an gane, a shekara so ɗaya ke zuwa annabi da azumi din wata guda, amma a shekarar da annabi zai mutu so biyu ya zo masa, suka yi mudarasa alqur'ani. Ana bankwana, ana bankwana da alqur'ani. Ana ganewa? To nan ya kawo laduba na karatun alqur'ani, duk dai mu dan tsallake din. Rabi'an, mala ya ce ibada ta huɗu daga cikin ibadun da annabi yake a watan azumin Ramadana, azzikr wa du'a, zikiri da addu'a. Yana farawa tun daga ganin wata zikirin yake kamawa. Daga ran da aka ce ma an ga wata, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amn wal iman was salamati wal Islami wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Allah ya karɓa mana addu'ar, zaka shiga cikin azumin, cikin watan da yardar Allah da horiya Allah ya hore ma biyayya gare shi. Domin me? Allahumma ahillahu alaina, Allah bayyanar da watan nan a gare mu, mu shiga cikin watan nan cikin aminci da imani da kuɓuta daga dukkan masifu da bala'i, da aiwatar da musulunci, da samun gamdakatar da dacewa da aikata abin da Allah yake so ya yarda da shi. Malam fa kaji zikirin da annabi yake farawa kenan yayin da ga wata.
An gane? Sannan an sha ruwa yana zikiri. Ga karatun Qur'ani da yake yawan yi. Ka daure ka sai littafin nan, Addu'a mai Kitabu was Sunna. Sahihan addu'o'i ne aka tattare mana mafi yawa a ciki, amma ba wacce ta inganta din ba su bata ɗaya zuwa biyu zuwa uku ingantattu. Malam, akwai jawami min addu'a'i da muka yi a makaranta nan da asuba da muke yi. An gane? Ai tattare mana addu'o'in Annabi ne sai yayi wajen guda 50, mun yi su a can masallaci da asuba. Sama jawami'ud du'a'i min jawami'id du'a'i, ko ba haka ba ne? Kalalibar malam, dan duk an tura PDF din sa, kalalibar. An gane? Annabi sallallahu alaihi wa alihi, ana son mutum ya yawaita itikafi, ya yawaita karatun Alqur'ani, dan Alqur'ani ba wanda ya fi a cikin duk zikirin da zaka yi, ba wanda ya fi Alqur'ani. Sannan Annabi yana cewa salasatun, mutum uku, la turuddu da'awatuhum, ba a juyar da addu'a su inda sun yana karɓa. As-sa'imi, mai azumi, hatta ya fatura, har sai yayi buɗe baki. Kaga sanda azumin nan yake bakinka, ta karatun Alqur'ani ana daga hannu ana addu'a, ai ta karatun Alqur'ani ana ta zikiri. Kai Alqur'ani kai ka daga hannu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Duk izifi ɗaya nake ni addu'a, duk inda ne izifi ɗaya yan daga hannun addu'a, duk izifi ɗaya. Ina da wani littafi da nake da shi, sunansa As-Sahihul Mustakhraj. An gane ko? Min al-adiyati wal azkar wa fada'il al-Qur'ani. Addu'o'i ne sai yayi ingantattu, wanda duk addu'ar da Albani ya inganta ta an kawo ta a cikin littafin, an tattare mana su, sai an ajiye shi mana. Haka ya kamata ka yi addu'a mana kitabu wasu sunna ɗin nan, min jawami du'a ɗin nan, duk sun ishe ka. An gane? Karatun Alqur'ani in kai ka ɗauko kuma wannan kai ta tayi addu'o'i ne na Annabi sai ya yi mala. Addu'o'in mutum uku ba a juyar da ita. Ina mahallin karatu masu sa'imu ko mai azumi, hatta ya fadara, har sai ya buɗe baki. Wal Imamu adilu, da shugaba adali. In dai shugaba adali ne ya daga hannu ya addu'a, Allah yana karɓa. In ba adali ne fa, shiru kake ji. Idan ana ta bala'in, in ya daga hannun ma sai dai bala'i ya karu. Da'watul mazlumi, da addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda aka zaluntar in ya daga hannu ya addu'a, Allah yana karɓa. La turaddu, ba a juyar da ita. Na biyar daga cikin ibadan da Annabi yake yi, kasratul judu wal infaqi. Annabi yana yawan yin kyauta, yana yawan ciyarwa da azumi. Za ga da azumin babba mafi yawa wasu bayan Allah su ma suna yi. Ka kula mala, mu talakawa dan Allah mu ringa alheri. Dan mafi yawa sai talaka ya ce shi ba zai bai da ba shi. Kai baka son ka ɗabi'antar ɗabi'a alheri, duk kankanta abin da Allah baka bayar mana. Allah yana cewa, Annabi yana cewa hadisin qudsi, an fiq un fiq alayka, ka bayar in baka, an fiq un fiq alayka. Mu mun sha ganin haka ko misdaqu ko wannan alƙawari na Allah da yayi, ka bayar in baka, na rantsa da Allah tabbas ne wallahi, in dai ka bayar Allah zai baka. In ka ki bayarwa shi ma sai manne ma, haka yake, sai manne ma. Allah ka datar da mu da rahmaka, Allah ka datar da mu yawan kyauta da alkhairi. Ka daina a'a, kai kanka yanzu haka wani ya kawo ma kwano 5, kai kuma da ke kwano ɗaya mana, kwano ɗaya ya gagara, za ka cinye kwano 5 ɗin ne a rana guda? Aƙalla kwana 4 wataƙila ko kwano 4 in kana da yawa ma, kafin ka cinye ta kana ba da kwano ɗaya ya mu mai maimakon ta sai ka ga kwano 5, kwano da yawa ka ƙara kwana 9 ko? Ko ba haka ba ne? An kawo ma kwano 5, ƙara ɗaukar kwano ɗaya ƙara baya wani, shi ma yana nan ba yi da shi. An ji ba ma ga an ƙara kawo ma kwano 5, kwana 15, ba za ka yi talauci ba, wallahi ba za ka yi rashi ba. Ku talaka ku ringa alheri, kun ji ko? Ka daina cewa a sai masu kuɗi, dan an ce dan matsa talaka ce ban da shi, alhali cikin tafin hannu kaɗai ya isa, ba ci kai ka ɗauko duka ka bayar ba. Ka gane? Ku koyi alheri, ɗabi'a ce ta muminai. Annabi ya ce duk mumini mai alheri ne. Kaga gon kaga baka alheri ya ka ringa takanan nan ko sai hankalinka ya tashi ko? Allah ka tsare. Kaga hadisin da makaranto na Ibn Abbas dazu, na Ibn Abbas dazu, ba ya ce mana kana ajwada ma yakunu fi Ramadana ba? Annabi ba lokacin da ya fi alheri sai a watan azumin Ramadana. Malan ka je Madina wallahi sai yasa muka fi son mu rashi a Madina ma mun je lokacin azumi, ba ma son mu dawo maka. In ka zo maka ya gaba wanda zai baka abincin. Nake cewa me dalili? Sai aka ce min yawa ne. Wallahi suna yi irin yawan jama'ar da suke Maka ba sa kasantuwa a Madina. Wannan shine dalili. A Maka, a Madina ziyara ake zuwa na haramin Allah, na haramin Annabi. A Maka ko waje ne na ibada.
A nan ibadar take, tawafi da menene da menene. A Madina ya samu mutum miliyan 1 ne misali, amma a Maka ya samu miliyan 5. Ka kuwa ai sun yawa. Sai ne da wannan magana daga mun ba son mu zauna can, dan can abincin baddaro yake. Duk yawan ku wallahi, wallahi duk yawan ku sai an fito da shi daga masallacin Annabi. Allah ya yi dai ka bar shi, amma ba ka ce duk yawan ku ya ka rasa abin da za ka yi buɗe baki da shi ba. Bayan Allah ne ga hinan sufara sufara, in ka ce za ka yi sufara biyu ma sai gwamnatin ƙasar ta ce bata yadda ba, ka ƙyale wani ma ya yi. La ilaha illallah. Ka gane sufara ai ko? Sahu ne tun daga sahun nan, dogon sahu ba masallacin nan ba, ka kasa ɗaukar sahun sahu ka gani dan menene daga nan zuwa nan, wai ka kasa ciyar da mutanen wannan layin. To wani kuma ya zo ya ɗau wancan layin na baya, haka suke yi. An gane, tun daga nan sai kai PNT, tun daga nan sahu ne har zuwa PNT ɗin nan. To mutum ɗaya ne da yaransa akalla wajen 20 su ne masu rabon abincin. To a bayan ka ma na wani ne, ba na wannan ba ne wallahi, idan shi ba ya samu alheri. A bayan ka na wani ne. Yawo muke mu gawa ya fi ajiye kaya da yawa. Su ma da suka fahimci haka, kowa ya ringa dabarun yadda zai jawo hankalin mutane. In wannan ya ajiye dabino rudubu, bayan rudubu ɗin nan shine faɗan yan dabino mai zaki malam, sai ya hada da ajawa. Kai kuma dan ajawa sai ka je can, kai ka baka je wancan mutum da bai ajiye ajawa ba, kai ka san ajawa dabino ne mai albarka. Dan Allah kuna ganewa fa, dan Allah ku ringa alheri. Duk wannan na zabar da mu ne Allah, wallahi ina zabar da mu ne. Duk kankantar alheri ka ringa danyi da azumin nan malam, ka ringa dan fito da shi. Makotanka na damanka na hagunka ya isan su ba za ka bawa. In ya ƙara ƙara a makotanka akwai biyu nan biyu nan biyu, in an da ƙari ma ƙara, in babu makocinka na hannun damanka ba shi, na hannun hagunka ba shi, kenan ya isa. A ringa yin haka ka ije musu talauci. Annabi na yawan yin alheri, wannan da yawan ciyarwa, wannan yana daga ibadun da annabi yake da azumi. Ina fatan an gane. Na shida, al'itimaru fi ramadana, umra da azumi din kaji. Duk da annabi bai taɓa yi ba, amma ya zaburar da mu. Bai taɓa yi ba, amma ya nuna mana ibada ce, shi ma wataƙila Allah ne bai kaddara ya din ba, amma ya zaburar da bai taɓa yi ba. An gane, domin me lam ya tabir, annabi bai taɓa umra fi ramadana ba, duk umararsa ainihin Shawwal yake yi, nake ji ko Shawwal ko Zulqa'da dai na manta. Sai dai ya zaburar inda wata mace ta zo ta ce, ya Rasulullah, na yi bakin ciki ban je aikin haji tare da kai ba. Sanda annabi aikin haji ba gayya kai shelatawa ya ce a yi gari gari inda aka musulunta, a zo a haɗa a Madina za a tafi aikin haji. Sama da mutum 30,000 ne a wannan yanayin, a wannan lokacin suka halarta, sai da Madina ta ɗinke. Sannan annabi ya shige gaba, aka yi dafifi aka tafi, maza da mata, marasa lafiya, an gane, da masu lafiya, an gane, ƙananan yara da manya, duk aka tafi don a koyar masa aikin haji. Ta zo ta yi takaici, sai annabi kwantar da hankalinki, ki je ki aikin haji. Umratun, ki je ki umra fi ramadana, a watan azumin ramadana, ta'addilu hajjatan, tana daidai da aikin haji. Ai auqala, ruwaya ce ta Muslim, hajjatan ma'i, tana daidai da aikin haji tare da ni. Ai ta aikin haji tare da annabi tana lada, lullun kama lada za a yi. Sai yasa ga dukkan wanda Allah ya hore mai yana ta tafiya, man hurima, wanda duk Allah ya haramta mar ƙarin. Wannan hadisin yana nuna mana mudha'afu ta sawabil amal kenan, lullinka lullinka ladan ainihin aiki na gari a watan azumin Ramadana. Tunda aka ce idan ka je kai umara ba da azumi ba, ladanta bai kai ka je kai umara da azumi ba. Tunda in kai da azumi ga ladan kamar za a daidai take da kamar aikin haji, aikin hajin ma tare da annabi. To ga ko ana nuna mana azumi kenan, aikin alheri da yake azumi ana lullunka lada akai. Allah ka ƙara lamunce mana, Allah ka ƙara lamunce mana, domin Allah ya yi min arzikin naje umara, kuma duk umara tare ne ya kasance duk da azumi ne, sai wacce na hada ta da aikin haji. Umara biyar ne, ne umara huɗu duk aikin duk da azumi, an gane. Sannan ta biyar din kuma na yi ta a cikin aikin haji. Allah mun gode maka, duk da haka muna buƙatar maimai ko Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya datar da mu. Sabi'an, ibada ta bakwai, al-itikafu. Malam ya ce itikafi daga cikin ibadun da annabi yake bai taɓa bari ba. Itikafi sunna ce tabbatacciya ingantacciya daga annabi. Aisha ta ce kanan nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kasance ya atakifu al-ashar al-awakhira, yana itikafin goman ƙarshe min Ramadana hatta tawaffahu Allah, har ya rasu ya atakifu. Kana ga fi'ili na kana, ga fi'ili mudari'i allazi yufidu ad-daymumiyya wal istimrara.
Duk inda ga fi'ili mudari ya biyo bayan kana, yana nuna ma abin nan ya dawoma har annabi ya rasu. Duk shekara sai itikafi. Kaga ba mai ba a yi alazamci itikafi, a ringa itikafi zuwa ake dan alalabi mai daren lailatul qadari. Shekarar da zai rasu ne sai da ya kwana 20 a itikafinsa, ta ban kwana ce, amma duk shekara kwana 10 yake, ƙarshen azumi yake ɗauka, kuma da azumi yake yin itikafin. Amma shekarar da zai rasu, a wannan azumin daga shi shikenan kwana 20 ya ɗauka. A shi azumin Ramadana dan haka yi. Imam Bukhari ne fitar da wannan. Ibada ta takwas ita ce ta ƙarshe. Ba na nufin wataƙila wannan su ne wanda suka tabbata suka inganta. Ibada ta ƙarshe, ziyadatul ijtihadi. Annabi yana ƙara zage dantse wajen biyayya ga Allah fil ashar al awakhiri, a goman ƙarshe. Ana Aisha ta, an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, annan nabiyya tace annabi kana yajtahidu, ya kasance yana zage dantse fil ashar al awakhiri, a goman ƙarshe, ma la yajtahidu fi ghairihi. Duk ibadar da annabi ya saba, irin ibadar da baya irinta, baya zage dantse in ba irin wannan goman ƙarshen ba. To kaga mu ya cancanta, dan shi fa ko gufira lahu ma taqaddama, an gafarta ma duk abin da ya gabata, an gane, min zambihi wa ma ta'akhkhara ko. Amma kaga yanda yake zage dantse, kaga yake ibada. Imamu Muslim ne fitar da wannan hadisin. Wa qalat, tace kana nabiyyu, annabi ya kasance, idza dakhala al-ashara, idan goman ƙarshe ya kama, shadda mai zarahu, yana ɗaura kwarjallansa. Ana nufin ko jima'i da matansa baya yi, tunda koma masallaci yake ma. Wa ahaya lailahu, daren kwanakin nan guda 10 gaba ɗaya annabi ke raya su. Wa aikaza ahlahu, yana tashin iyalinsa. Wa hadha shamilu lil ijtihadi. Wannan ijtihadi, wannan ƙoƙari da kaji an ce annabi yana yi, ya tattare duk wani nau'i na ibada. Ba ibada ɗaya yake zage dantse yake yi ba a wannan kwanakin, min salatin sallah, wa qur'anin, qur'ani mala, an gane, wa zikirin da zikiri, wa sadaqatin da sadaka, wa duk waɗannan ƙara zage dantse da yin su yake yi fiye da yadda ya a baya. Shine ma'ana, ba wai ibada ɗaya ke ɗauka ya zage dantse a kanta ba. Ka gane, karatun ƙur'aninsa yana lunkuwa saboda na koyaushe, na filfilinsa, an gane, yawan yin sadakarsa, zikirinsa, duk dai abin da ake nufi ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Shi ma wannan a taƙaice gaskiya ya kyautata, ya ainihin tattare mana a taƙaice ibadun annabi da ya kamata mu koyi da annabi. Ka ji ko da za ta tambaye ka, malam dan yi mana bayanin ibadun annabi da yake mana a watan azumi, za ka iya jerowa. Shine hikimar zuwa karatun. Wa guda takwas ne ka iya jero su, kuma yana da kyau wannan ambaton nasu dan kai ma ka zage dan zai annabi yayi. Mu ne a haƙo, an gane ko, mu ne a haƙo da mi. Allah ka datar da mu, ina jinka.
Malam, a kan sallar isha da asham da shafa'i da wuturi, don za ka kiyamar laili ya za ka yi?
Ban gane ba. Isha da asham da kuma me?
Sallar shafa'i da wuturi, an ce an fi so in ka bi liman har a gama, a yi sallar isha da kai, a yi asham, a yi shafa'i da wuturi. In za ka kiyamar laili da daddare ya za ka
To ko ce kiyamar laili za ka bayan ka gama. Annabi ya ce idan ka bi liman ko har aka gama sallah da kai, za a rubuta ma ladan tsayewa daren baki ɗaya. An ga Ibn Rajab cewa in har ba a gama da kai ba, za a baka wannan ladan ba. To shikenan sai ka katse wannan sallar ka tafi ka ce a gida za ka yi wutiri, kuma baka da wannan ladan da ka bi shi na tsayewa dare baki ɗaya. Na fatan ka gane. Sai ka bari wannan, sai kuma azumin ya fita. Dama ba kana kiyamul lailin ka ba, ita kuma sallar wutirin gaba ɗayan ta daman kiyamul laili ce, ko ba haka ba ne ko? Shine 11 da aka ce ayi, ai shine wutirin. Idan yanzu waɗansu abin da suka ɗauka shafa'i da wutiri daban, ƙiyamun laili daban, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Da shafa'i da wutiri da ƙiyamun laili a ba suna ɗaya ba ne, da abu ɗaya ne. Shafa'i da wutirin shine kai rakawa 10 kai wutiri ɗaya, shine shafa'i da wutirin. Ko kai huɗu sallama huɗu sallama kai wutiri da uku. To yanzu mutum ana gama sallar isha'i nan sai tashi ya shafa'i da wutiri, sai kuma ya je gida ya ce zai ƙiyamun laili. Kaga kuskure ne, rashin fahimta ne, ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Ana ganewa? Ana ganewa? Ƙiyamun lailin ce gaba ɗaya nau'i nau'i har guda shida da annabi yake yi. Dan Allah ana ganewa? So da dama ana gama sallar isha'i wani zai tsaya ya shafa'i da wutiri, takwas ya wutiri da biyar.
Bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, ya wuturi da biyar. Me yasa ba ma yi haka? Ya kamata a ringa yi. Ka kiyaye ko da kai kamata ka ringa yi. Ga wani bawan Allah daurin auren sa bai kai gashi abokin karatunmu ne nan. Ina ganin sa, kaga yau ban gan shi ba. Kai kullun na ganin sa nan a hoton ne. Dan Allah kaga inda aka sa kai, wannan abu ya burge ni. Kala nuna musu nan duk su nunnu ya gan shi. Da ka gan shi kaga ba ka ce ban san wannan wanda zai ɗaura auren nan ba, ko ba haka ba ne? Wallahi da ka gan shi kaga ango, wallahi yayi abun. Ranar Sunday za a ɗaura ma auren malam, 26 kenan, gobe ma kenan, tun da yawa 25, ƙarfe 11 za a yi. Za a tare a Sharaɗa bakin kasuwa nan kenan ko Late Alhaji Mustapha Abbas Residence, gidan kenan ko Alhaji Mustapha Abbas. Inda za a je a ɗaura auren shine Muhalli Rijiyar Zaki, gidan malam mai hannu mai hannu ɗaya, Kano State. Kun ji, a can za a ɗaura auren. Allah ya sa masa albarka, Allah ya ba mu ikon zuwa, Allah ya ba mu ikon zuwa, Allah ya sa masa albarka. Gobe ne, an gane, a nan za a dasa nan a danna a tafi. Yana gaitar kowa, kuma wajibi ne an gaice ka, sai dai kana da uzuri ko kuma wani ya riga shi. Dan ba maki wani ya riga shi baka kafin jiya, shine aka ce ka gabatar da wancan kafin wannan. An gane ko? Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. A gaggani mala to ina jin ka. Akwai me?
Kamar mutum ya ce ya yi a kai bai ka liman, kuma kana so in dare ya yi ka tashi ka bi daren, to ya kenan za ka yi?
In kana son ka bi liman, ba an yi shafa'i da wuturi ba, kuma kana son da daddare ka tashi ka ƙara wani kiyamun laili, ina fatan an gane ko, sai ka ci gaba da yi bibiyinka bibiyinka, ai ya halatta.
Wancan an gama da.
An gama, an rufe wancan babin. Dan la wutrani fil laili, ba a wuturi bi a dare. Idan aka gano zaka iya wannan sallar raka'a biyu, Albani ya kawo hadisin a cikin kiyamul laili. Annabi ya ce ku sani kiyama akwai masifa, akwai bala'i, dan haka in kun gama kiyamul laili ma ku rinka yin sallar raka'a biyu, wacce ita ma sunna ce yin ta. Wannan raka'a biyan kaga ta halatta kenan bayan wuturi a rinka sallah, sai ka iya yi mala, sai ka yi ta sallolinka. An gane da kyau ko? Ya halatta malam, ka ji ko? Za ka iya yi malam, sai ka yi ta raka'a biyan ka yi ta raka'a biyu, sallama biyu, sallama ga dai. Amma ka gama ba za ka ce bari ka yi wuturi ba. Amma kar ka ce za ka kaɗai da liman da kuke yi, akwai su dama suna yi, ku daina. Kana daina wannan malam yan sarif, haka annabi ya ce, in dai ka sallah tare da liman hatta yan sarrafa, har a gama da kai, to za a rubuta ma ladan kiyamul laili. Kai baka so? To ku ringa zama a ringa yi da ku, shi yafi. In can kuma kana son ka wancan na babilin, sai ka ƙara yi. Ga wani can a bayan ka ya riga ka.
Za ka yi wannan.
Dan samu ruwan nan.
In kana da masallacin Juma'a ƙato da yake kusa da gidanka, ai lafiya ne.
Shi kenan, shi ya fi lafiya ma. Lafiya lau malam, shi ya fi lafiya. Amma ba ka sani, ka sani in ka shiga gidanka to sai dai dan buƙatuwar rayuwa ta lalurar gayaɗi kawai ko ba ko bayi. Tunda annabi yana shiga gidansa, tunda masallacin Annabi kusancinsa wataƙila ya linka da masallacinka, dan shi ga ƙofar ɗakin na Aisha inda bawan Allah nan yake, kamar inda malam Magaji yake, to ga masallacin Annabi. Dan ƙofar ɗakin gidan Aisha, ɗakin gidan Annabi yana kallon masallacinsa. Ta ce in kaga annabi ya shigo gida to buƙata ce kawai ta jimta ta gayaɗi ko boli zai. Amma ka koma gidan ma ka rashe, ka ci abinci, ku hira da mata, ya warware. Bismillah. Har sai da Aisha ta ce in ya shigo cikin gidan ma, har marar lafiyan da yake gidan baya tsayawa ya ce ya jiki, ko ya ce burin duba shi, baya tsayawa. Kai tsaye zai ƙara dawowa masallacin nan. In dan wannan ne baka da matsala, ina fatan an gane ko. Amma ba ka yi itikafin ba, sai kuma ka tashi ka shiga gida ka kwanta ka baccinka, goben an jima ka dawo, a wannan ba zai yiwu ba. Allah ya datar da mu. To shi ma kaga da sharɗan itikafi ba a yi. Itikafi shagala ake da biyayya ga Allah da bautar Allah da karatun Qur'ani kawai. Amma na shiga itikafi, yana daga cikin abin da yasa na daina shiga ma kenan. Hajjin rediyo ake da inda ranka, kuma ya zo na yi ta chatting, ya ta chatting, ya ta chatting. Kamata yi ka rufe wayan ma gaba ɗaya ka bata gida. Malam yana da hawa da Allah ta harka itikafin a zauna a yi ta hira malam, kai hatta haraba ba so a zauna a cikin masallaci ake so a zauna. Ba itikafi ba ne ka zauna a haraba. Sai su zo haraba in an gama sahur ai ta hira, ai ta hira malam, sai wajen ƙarfe 1 sannan za a koma. An gane ko? Kuma a je ai ta layin gayani, an cika ciki da abinci kenan, ai ta layin wanka awa 1, awa 2. Kai da zaka je haka da ba kai wanka ba. Annabi baya wanka, domin miƙo kansa yake yi, Aisha ta wanke mar kan, yana cikin masallaci. Ashe ba kullum ake wanka ba. Kanka ne saboda gashi, wataƙila ni kaina yanzu ba zai damun mama dan ban wanka ba, tunda ba gashi da yawa. Kan annabi yana da gashi da yawa. In kana da gashi da yawa ne ka je na kaikai kaikai, an gane? To da Allah fito kusa da inda ake kama ruwan da shauransu mana, ga sabulun nan naka, ko ka wanke kayanka, ka sharce, ka taje, ka taje, kai koma ka yi itikafi. Me da me ka? Sanda na shiga itikafi so ɗan taba gaɗi, wallahi so ɗan taba gaɗi. Ba a cin abincin da za ka yi gayaɗin ba a yi, amma kun ji kun cika cikin ku, dole a yi ta layin gayaɗi. Wallahi layin gayaɗi suke yi, ya awa 1, awa 2, wallahi ana layin gayaɗi. Ya Allah ku daina, Allah ya datar da mu. Ina jin ka daga kanka zan rufe, daga kanka zan rufe. Me kace?
A sallah asham, imamun sallah akwai masallaci da muka zuwa, akwai ya ce sun manazar sai.
Wallahi ban ji ba.
A sallah asham, imamun in ya tashi yin karatun baya ja, ko da ya ce sun da ya karanta fatiha sai ce sun manazar, kawai sai a dago, sai da nan an gama sallah.
Gaskiya baya sunna.
Sai ga Mutane da yawa za ga ana cika a wannan masallaci.
Wannan asham din gaba ɗaya ba aiwatar da sunnan annabi ba. Sun barara asham zaka ce, amma ba yadda annabi yake ba. Mafi kankanta a duk raka ana son a karanta aya 30, mafi kankanta. Albani ya kawo kwatankwacin suratu Ya Ayyuhal Muzammil. Mana Ya Ayyuhal Muzammil aya nawa ce? Eh, 18, 18 suka ce in mai saurin karatu ne. Ina fata an gane, in mai ilaƙilaƙin karatu ne kai, in mai saurin karatu ne aya 30, haka ake buƙata. A san limamin kala kala ne, wani yana saurin baki ya rinka aya 30 30 a duk raka'a. Ba sauri kamar aya 18 ɗin, saboda wani aya ta kai 30 ɗin da yi haka ake yi. To ba a so a haura haka, ba a so a yi ƙasa da haka, an gane? Daga alamtar ka ba ake ɗauka zuwa nasi. Mafi yawan da muka taso mana yara za ga akasarin daga alamtar kai, sai yanzu da aka waye, Allah ya yassare mana ma da ta Qur'ani, aka Allah ya hore fahimtar sunnar annabi, aka san yadda kiyamul lailin take. Ita ma na sha koyarwa, yasa yanzu ba gana da mu dan koyar ba. Hatta yadda ake kiyamul lailin duk shekara nakan koyar, an gane? Mukan koyar. To wannan shekarar dai ba mu yi ba, amma mukan koyar da nau'i nau'i na kiyamul lailin da muke yi, an gane? Har wani bawan Allah ya da ya fare mana wannan kiyamul lailin, Malam Umar, an gane, da Hausar boko. Sannan littafin na kiyamun Ramadan na Albani da ya talisa ba da ya fasare da Hausar boko ya kawo, na duba shi, aka buga kuma da yawa, aka yi ta rarrabarwa. Kullum laluba wata ila waɗansu suna da kwafin. Ina fatan an gane. Akwai wata shekara ko ne ko wata shekara da shige, Malam Umar ya taɓa yi, muka zo da shi nan da Hausar boko ya fassara, aka rarraba, aka samu ne buga da yawa, aka yi ta rarrabawa. Dan dai a kiyamun laili ba lalle sai a shi azumi ba. Wannan kiyamun lailin da annabi yake nau'i shidan nan, da yadda yake yi, yadda yake kullun haka da azumi yake yi, yadda yake da azumi haka ake buƙata a kullun a ci gaba da yi. Allah ka datar da mu. To da kanka sai tsaya da
Idan misali da aka ce a nemi da mara na wannan goma, to kamar yau an yi azumi 20 da 20 ko 21, ka ce daren da aka to azumi.
Yau mun yi azumi 20 yau ɗin nan yanzu, gobe za mu tashi 20 da nawa? To daga yau za mu fara neman sa, saboda shi dare shi yake fara gabata. Yau kaddara mun kai azumi na 20, mun sha ruwa, sai mu ce gobe wace rana? 21 ko? To daga yau, daga wannan daren yanzu da muke ciki misali na 20 ɗin nan, a'a, za mu shiga 21, mun gama azumin 20, za mu shiga na 21, za mu tashi da shi gobe. To wannan daren za a iya dacewa ce shi ne daren Lailatul Qadari, dan mara ne. Daga nan ake fara neman zamala har ran sallah, kullum sai an tafi neman sa, ka fahimta? Amma dai mara mara, sai kuma daren 23 ko sai daren 25, sai daren 27, daren 29, an gama. Allah ka datar da mu. Jama'a, bayan sallah da kwana 10 Allah yadda za mu dawo. Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Allah ka gafarta mana. Allah ibadun da muka yi Allah ya karɓa. Karatun da muka yi Allah gaba ɗaya, abin da muka faɗa na daidai Allah ka ba mu lada a kai, abin da muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka riskar da mu ga wannan wata mai albarka. Allah ka hore mana biyayya a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka ba mu ƙoshashiyar lafiya da ƙoshashiyar wadata. Allah ya gafarta mana. Ashe ga limamin can, kowa shi ba ne.
Yayi kama da shi kai fa. Eh, ashe ba liman nake nufi ba, shi wannan din. Eh, bai zo ba, ashe yayi kama da shi wannan bawan Allah. Ashe ba shi ba ne. Eh, to Allah ya gafarta, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa masa alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.